دربا بات يضنينا.
Talakawa ba su da shi, sai matsaloli ta tashi da aikin banza za ka gane fito da kuɗin kamar ba su. Amma kuma fa an bar kuɗin, an bar talakawa cikin bala'i, cikin yunwa, cikin talauci. Kuma kowa ya riga ya san duk ta'addancin da ke faruwa a ƙasar nan yana daga cikin abin da ya sababa shi ne baƙin talaucin da shugabanni suka ƙaƙaba ma talakawa. To shi ne ba da wato ainihin gudunmawa wajen sabbaba ta'addanci wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Idan ka kalli Boko Haram, baƙin talaucin da aka ƙaƙaba wa mutanen ƙasar ne yasa har ƙungiyar Boko Haram ta yi tasirin ɗaukar matasa wajen ganin an hana ƙasar ta zauna lafiya. Saboda ka je ka duba ka gani mana, duk wanda za a ba ma bom ya je ya dasa, nawa ake ba shi? Duk wanda za a ba ma, duk wanda za a tura shi ya je kashe wani, nawa ake ba shi? Ba ana hira da su ba, a ɗauko 100,000 nawa a baka, wanda tun da kake kila rayuwa ka baka taɓa riƙe 100,000 ba, an ce gashi ka je kashe wani, kuma an riga an yi brushing da ƙwaƙwalwanka, an baka ƙwaya ka sha. Duk me ke kawo wannan? Baƙin talaucin da shugabanni suka sabbaba ma talakawan ya sa ta'addancin ke ruruwa. Haka ya sa ƙungiyar Boko Haram suka dinga sponsor ɗin matasa, suka dinga ɗiban kuɗi mai yawan gaske, suna biyan su, suna kashe mutane babu gaira babu dalili. Haka su ma 'yan kidnappers ɗin nan, masu satar shanu da masu wato ainihin sace mutane a kidnapping nasu, shi ma duka yana daga cikin baƙar talaucin da shugabanni suka sabbaba ma talakawa, ya sa wannan abin da yawa cikinsu suka fara irin wannan fikira. Yanzu ka duba yadda cin amana da bala'i yadda ya yawa. Kwanaki wani ke bani labari, a cikin masu irin wannan ta'addancin ta kidnapping, yawancin duk da za a yi kidnapping a zo a sace a waye, da wani lokaci da haɗin bakin wani daga cikin ahalinsa. Wani ya je cinikin shanu ₦100,000 huɗu aka kama sa da goma, ya sayar da shanayensa. Wai sai ga shi ɗan kidnappers har sun ji labari ya siyo. Da haka suka ce kiran shi ma suka yawa, da haka gobe za mu zo ma shi kuɗin da a gida can ƙarshen gure ka san sun isa. Suna ma gaya mashi wannan shine ake cewa ɓarawo da sallama. Gobe za mu zo gida za mu shi wannan kuɗin, kuma idan ka saki ka yi wani gaddama za mu kashe. Da ya ji labarin za su zo, ya san ba yadda zai je siya. Wannan abin na gaya muku a Zamfara ya faru. Wannan ƙasar, wannan jihar da ake ta wannan bala'i. Da ya rasa yadda zai je, iyalan suka ce ka ba su kai ka huta, ya ce a'a. Ya shiga bayan gidansa, ya shiga cikin kara, karan da ake tara ta dawa da sauransu, cikin shiga ya ɓuya. Kwatsam lokacin da suka faɗa za su sa su kuɗin, sai suka shiga gidan da bindigogi. Suka zo suna bincika ina yake, iyalan suka ce ba su san da yake ba. Da suka bincika kaf gidan ba su gan shi ba, hankalinsu bai kai su je su taɓa karan dawa don ba wanda hankali shi zai kai ce akwai mutum a wajen. Ba wanda hankali shi zai kai ce akwai mutum a wajen. To sai ya ji suna waya da wani ƙaninsa. Kai ko wallahi in baka fito mana da wannan yayin naka ba, kai za mu kashe. Ashe shi ya kira sai ce an samu, da aka su zo su amshi kuɗin shi ma su ba shi kasansa. Ya wannan ƙanin sai ya taho wajen karan yana waya da su ɗaya kidnappers a ATM. Yana shi kuma yana kwance a cikin karan, ya ji ƙanin yana waya. Yana cewa wallahi ku yi haƙuri, in Allah ya yarda za mu san yadda za a yi shi, ku kashe shi ku ba shi kuɗin. Kansa uwa ɗaya ko uba ɗaya. Ya ce ku kashe shi kuma in ya muku gaddama ku yi wa yana cikin kara yana jinsu.
تهليل وأدعية، والقدس تهتف للداعين آمينا، فالمسلمون وملء قلوبهم همم.